Masu kallonmu, barkamu da wannan lokaci, ga kanin labaran. Wani bincike ya nuna cewa matasa tuzurai da yawa sun kasa aure ne sakamakon matsin tattalin arziki da matsalar tsaro. Za ku ji cewar gwamnatin tarayyar Najeriya ta kaddamar da wasu magungunan gargajiya guda bakwai da za a riƙa amfani da su wajen magance wasu cututtuka a ƙasar. Muna ɗauke da rahoto akan yadda wasu mutanen wasu ƙananan hukumomi suka ce dokar ta ɓaci da gwamnatin jihar Kano ta kafa bata canza komai a yankinsu ba. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewar Iran ta bayyana cewa hare-haren da Amurka ta kai tare da Saudiya kan Iraki zai ƙara da malmala harkokin tsaro a yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan da makamantansu dukkaninsu za mu kawo muku su a cikin labarin namu na wannan lokaci. Masu kallonmu, barkamu da warhaka, kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma bar mu je ga cikakkun su. Asusun kula da yawan jama'a na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa wani binciken da ya gudanar ya nuna cewa matasa da yawa a Najeriya suna son yin aure, sai dai kuma matsalar tattalin arziki da tsaro ta haifar da tsaiko wajen ganin cewar sun yi aure. Wakilar asusu a Najeriya, Muriel Mafiko, ce ta sanar da haka yayin da take jawabi a bikin tunawa da ranar iyali ta duniya a birnin tarayya Abuja, inda ta bayyana cewa dai matasa da yawan su sun kasance tuzurai waɗanda ba su da aure suna ƙarƙashin nauyin iyayensu ko 'yan uwa saboda rashin aikin yi da tsadar rayuwa da ake fama da ita a Najeriya da kuma matsalar tsaro da ta tsadar haya. Wakilar ta asusun ta bayyana cewa waɗannan matsaloli suna hana matasa da yawa tsara yadda za su gudanar da rayuwarsu a nan gaba. A nasa ɓangaren, shugaban hukumar ƙidayar jama'a ta ƙasa, Dr. Aminu Yusuf, ya bayyana cewa kaso 70 daga cikin ɗari na yawan al'ummar Najeriya 'yan shekaru 30 ne zuwa ƙasa. Ya bayyana cewa dai yawan matasa a Najeriya ya nuna damar da ake da shi na bunƙasar tattalin arziki da ilimi da kuma harkokin zamantakewa, sai dai kuma galibin su ba sa iya yin aure sakamakon matsin tattalin arziki da suke fama da shi. Tuwanan kuma a cikin kayan da ake nomawa akwai waɗanda suke da lokaci, yayin da kamar gyaɗa da yalo da dankali da gurjiya da dai sauransu, waɗanda suke ɗaya daga cikin waɗanda kayayyakin da ake nomawa suke da lokaci. Ko me yasa dai ba ko da yaushe ake ganin irin waɗannan kayayyakin da ake nomawa a cikin al'umma ba? Sai dai shugabar gamaryar ƙungiyoyin manoma ta ƙasa reshen jihar Kano, Abdullahi Ali Mai Burodi, ya bayyana cewa yawancin irin waɗannan kayan suna son yanayin sanyi ko damuna, shi yasa ake ganin su ba wato ba kasafai a cikin lokaci ba, wato a cikin al'umma sai lokacin damuna.
To, shi yalo abu ne wanda kowane rukuni da suke yin sa. Mu kamar yadda na faɗa, muna yin sa da damuna. Idan ka shuka shi a farkon damuna, yakan zo kamar wata 2 haka, yalo ɗata ya zo. Ana ɗan samun sauƙin ƙwari a ɗan wannan gaɓar, saɓanin yadda muke yin sa da rani, saboda ƙwarin sukan zo su hana shi sakat. Kula mu ta feshi, shi sa muka zaɓi ɓangaren lokuta guda biyu da muke yin sa, da damuna da kuma ɗan rani, wanda shi kuma ɗan ranin ana yin sa ne a farkon kaka. Lokacin da za ka shuka shi ya fito, kafin ya fara huda sanyi ya zo, zai yi hudarsa cikin sanyi, zai 'ya'yansa cikin sanyi, to za ka ɗebe shi ninkin ba ninkin abin da za ka samu a kan nomansa na damuna. Kuma a wannan gaɓar ba lalle ma zai zama kana masa feshi ba, saboda in sanyi ya sanyi ƙwari ma ba su da tasiri, ba sa iya zuwa jikin amfani har su huda shi. Shi kansa amfanin ya fi lafiya, duk wasu 'yan ƙananan cututtuka da suke zuwa jikin amfani ba sa zuwa. Shi yasa wani zubin mukan fi zaɓar mu yi yalo ɗata da kaka, ko ba don komai za a same shi da yawa kuma za a same shi da lafiya, sannan kuma an fi samunsa da daraja. Sanda lokacin da yake zuwa irin yalon Bello ya ɗauke da sauran wasu nau'ikan abubuwa masu kamanceceniya da shi. To mu mun fi zaɓar lokacin rani ko kuma lokacin kaka mu yi yalo saboda samunsa. Ita kuma gyaɗa ana yin ta lokaci biyu kamar yadda na faɗa da farko, akan yi ta damuna, akan yi ta kuma da rani, duk ana samun ta. Kuma ita ma idan har za a yi ta da farkon kakar ana samun ta sosai, domin lokacin da za ta fara huda to lokacin babu ƙwari, ana sanyi. Ita kuma gyaɗa matuƙar hudarta za ta ɗore, to 'ya'yanta ma za su ɗore a ƙasa.
Gwamnatin Najeriya ta kaddamar da wasu magungunan gargajiya guda bakwai da ta amince da su maganin wasu manyan cututtuka a ƙasar. Cututtukan da aka amince da magungunan sun haɗar da ciwon zuciya Da na daji da cutar ƙiba da matsananciyar olsa da ke da wato da kuma cutar hanta mai lakabi da hepatitis B. Hukumar da ke kula da magungunan gargajiya ta Najeriya ta bayyana cewa ta wuce gaba ne wajen samar da waɗannan magunguna domin kare al'ummar ƙasar daga waɗannan cututtuka waɗanda ta bayyana suna ɗaya daga cikin waɗanda suke damun al'umma a ƙasar. Kamar yadda hukumar ta bayyana, sama da itatuwa da kuma tsirrai guda 22 aka harhaɗa aka fitar da magungunan waɗanda aka fara aikin tun shekara ta 2023 da ta gabata. Ministan kimiyya da fasaha da kirkire-kirkire Dr. Kingsley Udende ya kaddamar da magunguna guda bakwai a jihar Lagos. Ya kuma bayyana cewa dai zauna da masu masana'antun magunguna a Najeriya, inda suka tattauna domin samar da waɗannan magunguna a wadace domin yi wa al'umma magani. Ministan ya bayyana cewa dai Allah ya albarkanci Najeriya da itatuwa wato da tsirrai da kuma ganyayyaki masu yawa, waɗanda idan aka yi kyakkyawan amfani da su yadda ya kamata za su taimaka wajen warware matsaloli na marasa lafiya da suke da buƙatar magunguna domin samun sauƙi. A labari na gaba kuwa, fiye da shekara guda kenan bayan da gwamnatin jihar Kano ta ayyana dokar ta ɓaci kan harkar ilimi a ranar 8 ga watan Yulin shekarar 2024. Mazauna yankin Langel da ke karamar hukumar Tofa sun bayyana cewa dai har yanzu yanayin makarantun gwamnati a yankin na cikin mawuyacin hali. Haka kuma sun bayyana cewa dai duk da dokar ta ɓaci a ɓangaren ilimi da gwamnatin jihar Kano ta kafa, amma babu abin da ya sauya a yankin nasu. Mubarak Ibrahim Mandawari yana da ci gaban wannan rahoton.
Matasan yankin sun nuna takaici kan halin da makarantun firamare da sakandaren Langel ke ciki, inda suka zargi wakilansu da gaza magance matsalolin da ke addabar harkar ilimi. Wani mazaunin yankin, mai suna Abubakar Salihu Aliyu, ya bayyana halin da ake ciki a matsayin abin tayar da hankali.
Sunana Abubakar Salisu Aliyu daga garin Langel, cikin gari kenan. Fi sabilillahi, garinmu muna cikin gagarumar matsala don ba 'yar ƙarama ba ce. Duk yadda kake tunani ta huce nan. Don haka muna kira da gwamnati ko duk wani mahukunci wanda yake da ruwa da tsaki a kai su shiga lamarin nan, magana ta gaskiya, saboda matsalar ba 'yar ƙarama ba ce. Muna fama da matsatsalu na rashin kujeru a makaranta. Na je makarantar nan a kwanan nan, primary and secondary gaba ɗaya, aji guda biyu na samu da kujeru, na rantse da girman Allah.
Shi ma wani mazaunin yankin na Langel, Saddam Abdulrahman, ya ce taɓarɓarewar yanayin makarantar na nuna irin ƙalubalen da ke addabar harkar ilimi a jihar Kano baki ɗaya.
Sunana Saddam Abdulrahman. Muna fama da matsaloli kala-kala a makaranta. Matsalar makarantar shine babban matsalar mu, saboda al'umma ba za ta taɓa ginuwa ba sai da ilimi. To makaranta babu kujeran zama, wani ajin ma babu siminti, haka yara suke zuwa su ta fama. Idan yaro an masa wanka in zai tafi makaranta, idan ya dawo gida da safe sai an ƙara masa wanka da yamma. Wani class ɗin idan ana ruwa sama zuba yake, ga irin silip ɗin nan ka gani duk ruwa ya lalata shi. Idan ana ruwa sai dai a harhaɗa yara a wani class ɗin guda ɗaya wanda baya. To yanzu dan Allah ya za a yi ilimi a haka?
Mazauna yankin sun ce sun sha kai rahoton matsalar ga shugaban ƙaramar hukumar Tofa, amma har yanzu ba su ga wani mataki da aka ɗauka ba. Mun yi ƙoƙarin samun martani daga shugaban ƙaramar hukumar, Honorable Yakubu Ibrahim Addis, domin jin ta bakinsa, sai dai bai amsa kiran waya da saƙon karta kwana da muka aika masa ba har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton. Mubarak Ibrahim Mandawari, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Tsohon babban hafsan tsaron Najeriya Janar Lucky Irabor mai murabus ya yi ƙarin haske kan ƙirƙiro da wato faɗaɗa shiyoyin rundunonin sojojin Najeriya. Ya bayyana hakan ne cikin wata tattaunawarsa da manema labarai a birnin tarayya Abuja. Janar Lucky Irabor ya bayyana cewa yayin da aka faɗaɗa rundunonin, ya kuma kamata a samar da wadatattun makamai da sauran kayan aiki da ga sojoji domin fuskantar ƙalubalen tsaro da ƙasar take fama da shi a yanzu. Ya jaddada buƙatar da ke akwai na shugaban ƙasa ya san matsalolin da ke addabar sojojin Najeriya domin magance matsalar tsaro da ƙasar take fama da su. Haka kuma wato janar ɗin ya ƙara da cewa tsohon babban tsaron na Najeriya ya ce faɗaɗa rundunar sojojin Najeriya daga guda 8 zuwa 12 abu ne da ya dace a lokacin da ake da buƙatar sa. Sai dai kuma ya ce akwai buƙatar kula da jin daɗin sojojin da kuma samar musu da kayayyakin ayyuka. Inda ya ƙara da cewa dai idan har a ba da wato ƙwararrun matakan da ya kamata ba na kula da sojojin da kowace fuska, Domin faɗaɗa waɗannan rundunoni zai kasance ba a ga tasirin su a komai ba. A don haka yana mai buƙatar shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu da ya duba jin daɗin wato jami'an tsaron da kuma ganin yadda za a samar musu da makamai domin ci gaba da tunkarar wannan matsalar tsaro a faɗin ƙasar. Cewa labari na gaba kuwa, hukumar alhazai ta jihar Kano da kuma jin daɗin ta ta sake jaddada cewa ranar 25 ga watan Satumba na shekarar ta 2026 ita ce wa'adin ƙarshe na biyan kuɗin ajiya da kuma yin rijistar aikin hajjin shekarar 2027. Tana mai gargaɗin cewa dai ba za ta ƙara baiwa kowanne maniyyaci gurbin zuwa hajji bayan wannan rana ba. Babban daraktan hukumar alhazai Abubakar Ibrahim Matawalle ne ya bayyana haka yayin wani taro da jami'an alhazai na ƙananan hukumomi 44 na jihar, wanda aka gudanar a ɗakin taro na hukumar. A cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Suleiman Abdullahi Daidari ya fitar, ya bayyana cewa Alhaji Matawalle ya tunatar da mahalarta taron cewa tun da farko hukumar ta samar da sanya naira miliyan 8 a matsayin kuɗin ajiya ga masu niyyar zuwa aikin hajji na shekara ta 2027, tare da ayyana ranar 25 ga watan Satumba na shekara ta 2026 a matsayin ranar rufe rijistar. Haka kuma ya buƙaci duk masu niyyar zuwa aikin hajjin da su gaggauta kammala biyan kuɗin ajiya da yin rijistar kafin cikar wannan wa'adi domin tabbatar da samun gurbin su. Babban darakta ya tabbatar da cewa dai hukumar za ta ci gaba da gudanar da shirye-shiryen aikin hajjin cikin gaskiya da tsari da inganci, tare da ƙarfafa gwiwar duk masu niyyar zuwa aikin hajjin da su cika dukkanin wasu sharuɗa da ake da buƙata kafin wa'adin da aka ba su. Watan Safar na daga cikin watannin kalandar Musulunci da ke tunatar da al'ummar musulmai muhimmancin bin koyarwa addinin Musulunci. Malamai dai sun bayyana wannan watan na Safar na ɗaya daga cikin wata ne da musulmai da ya kamata da su dage wajen ibada kamar yadda ake a sauran watannin Musulunci. Malam Awal Idris Umar malami ne dai a jihar Kano, inda ya bayyana cewa dai watan Safar wata ne mai matuƙar muhimmanci, a don haka akwai buƙatar al'umma da su dage da gudanar da ibada da kuma neman wato taimakon Allah a cikin wannan wata.
Watan Safar, wanda ɗaya ne daga cikin watannin Musulunci, ɗaya daga cikin watanni guda 12 da ake da su a Musulunci, wanda Allah ke cewa: "Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah." Lallai adadin watanni na Musulunci a gurin Allah guda 12 ne. To watan Safar yana cikin su, kuma shine wata na biyu a jerin watannin Musulunci. Babu shakka wata ne wanda babu wata ibada ta musamman wadda ake a cikinsa, illa iyaka yana cikin kwanakin rayuwar kowane ɗan adam wanda Allah ya yanka ya baka, wanda Allah ke buƙatar ka bauta masa na abubuwan da ya farlanta maka, kamar salloli guda biyar a kowace rana, kamar a yawaita zikiri, wanda kuma mafificin zikiri shine karatun Alƙur'ani da kuma salatin Annabi da kuma istighfari da kuma tahlili da dukkanin sauran nau'uka na ambatan Allah da ake buƙatar bawa ya kasance a kowane lokaci, kai zama gafalalle daga ambatan Allah madaukakin sarki, wanda wannan zai sa ya zamto cikin azzakirin Allah kathiran wazzakirati, wanda a ƙarshe Allah ya musu tanajin aljanna da kuma gagarumar gafara daga gare shi madaukakin sarki. Wannan shine abin da ake buƙatar kowane musulmi ya zamto. Almuhim, ba wani lokaci, ba wani wata, ko da yaushe ana so bawa ya zamto mai kiyaye sallolinsa guda biyar, wanda su ne babbar amana ta fuskar ibadu da Allah madaukakin sarki ya ɗora mana, wanda kuma in mutum yana kare salloli a kan lokaci, babu shakka zai zamto nagari a gurin Allah, kuma abin da yake na sabo, wannan sallah za ta kare shi ya daina saɓawa Allah matuƙar yana yin ta yadda ya kamata.
To labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaranmu da sauran shirye-shiryenmu ta adireshinmu na intanet a www.muhasatvr.ng. Haka kuma za ku iya kallon ma shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram da X @MuhasaTVR, ko kuma ku je Play Store domin sauke manhajar mu ta Muhasa domin kallon mu a dukkanin inda kuke a faɗin duniya cikin sa'o'i 24. A dakace mu. Tumadalla, barkamu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗaura. Biyo bayan kalaman da uwar gidan shugaban ƙasa Remi Tinubu ta yi na cewa dai babu wanda yake kwana da yunwa a Najeriya.
Sai dai kuma al'umma da dama sun bayyana ra'ayoyinsu dangane da wannan kalaman nata, inda suka mayar da martani tare da nuna cewa akwai matuƙar yunwa a tarayyar Najeriya, musamman ganin yadda al'umma suke fama da matsi da talauci, wanda hakan ya tilastawa miliyoyin mutane kwana da yunwa ba tare da samun ingantaccen abinci ba.
To, assalamu alaikum. Sunana Jamilu Kaine daga Gabasawa Local Government.
To, shin matar me ka gani da ra'ayin matar shugaban ƙasa da ta ce wai ba a fama da talauci da yunwa a ƙasar nan?
Wannan ta faɗa abu ne bisa ra'ayin kanta. Su ba sa yi, amma mu mun san halin da muke ciki. Yanzu ki duba yanayin cikin kasuwar nan. Idan kika duba za ki ga kowa buge-buge yake. Buge-bugen nan da ake yi, idan kika duba za ki ga bai fi ƙarfin neman na abincin da za a ci ba.
Wallahi ana fama da yunwa. In na ce miki ni kaɗai ma na yi ƙarya, mutane da dama. Wallahi kin ganna tun safe, kin san damuna kuma ta shigo yanzu, sai dai alhamdulillah. Wallahi muna fama da matsalar yunwa. In aka ce miki yunwa ma ɗaya kenan, ba za ma su ƙirgu ba.
Yunwa yake ga aljihuna, kin ga ba komai, ko kwabo ɗaya babu. Kwabo ɗaya babu, yunwa nake ji nan ma ban ɗan 500 ne zai sai ɗan wake. Yunwa nake ji na. Kin ga wancan da yake yana kuɗi ya so fura ka, ni yunwa nake ji. Ko a jiƙa muku kanwa ku sha.
Ai kusan dan uwana ma duk yayi maganganu a kai. Yanzu ita tana can Abuja hankalinta a kwance. Yanzu kin ga wannan magana da muke ga almajirai nan a kusa da mu yunwa suke ji. Na farko kenan. Na biyu, akwai gidan da an daina ɗora abinci yanzu haka. Ɗaya kenan. Na biyu, wani in an ɗora da rana to fa ba za a ƙara ɗora ba sai wata rana. A yanzu haka. Yanzu kin ga kamar misali ni kin ga yanzu a yanzu a pediatry ni yanzu ma da nake tafiya a yanzu haka da nake miki magana. Akwai yarinya da nake ɗauke da nauyin ta yanzu haka, marainiya ce. Wanda kin ga me ya kawo haka, dalilin da yasa abin da ya kawo irin wannan dalilin yasa saboda ƙarancin rashin subsidy da ba a samu. Kin ga na farko yau in ka sai mai yau, gobe sai an ƙara mai kuɗi. To da wanne zaka ji? An ce abinci ya ƙasa, babu kuɗin da zaka sai abincin. To ko wannan abubuwa ne wanda idan suna zaune a Bila, suna Abuja, suna shan eshin su, ba abin da ya musu zafi da kowa.
Wato matar shugaban ƙasa ta ce ba a fama da matsalar yunwa a Najeriya. Suna?
Sunana Mubarak Dauda Ahmad.
Wato matar shugaban ƙasa ta ce ba a fama da yunwa da talauci a ƙasar nan.
A wani dalili za ta ce ba a samun wani? Mutum ne nan kin ga nan gurin da yake wucewa, abincin yara 'yan makaranta ya zo wucewa, sun da zo za ta yara za su wuce, sai suka zubar da jollof ɗinsu. Babban mutum ɗan shekara kusan 60 na ga ya tattare jollof ɗin ya sa a leda ya tafi da shi gida. A ce ba a yunwa a Najeriya? Yanzu ga almajirai kin ga sun zo gaban mu nan, su yunwa suke ji. Eh, da haka ya za ta ce ba? Kawai ƙarya take yi. Ta je ta zauna a bila ne tana jin daɗin ta, bata san matsalar kowa ba. An cire subsidy, tana shan kuɗin subsidy, babu abin da talaka yake mora a ƙasar nan.
Conan kuma fitar wasu bayanan kamfanin Shell a gaban kotun Ingila ya bayyace kiraye-kirayen da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da kuma waɗanda suka jima suna yi game da rashin baiwa muhalli kariya da gurɓacewa sakamakon ayyukan haƙar man fetur a yankin Niger Delta. Lamarin ya sanya ɗiga ayar tambaya game da cikakkun bayanan ayyukan kamfanin na gurɓata muhalli gabanin barin Najeriya. Rahoton gurɓata muhallin na Sahel na kunshe ne a sabon rahoton ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International, haɗin gwiwar wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam guda bakwai. Rahoton ya bibiyi hatta saƙonnin mail na musayar bayanai da kuma rahotannin ƙwararru na kamfanin na Sahel na dukkanin bayanan da aka gabatarwa kotu yayin zaman shari'a a birnin London. Rahoton ya yi zargin cewa dai kamfanin na Sahel na da masaniya kan gazawar bututunsa da rijiyoyin haƙar mansa, amma duk da haka ya kawar da kai yayin da gangan yaƙin aiwatar da wato gurɓata tsarin ƙasa da ƙasa wajen bayar da cikakkiyar kariya yayin haƙar albarkatu na man fetur ta hanyar ƙin bayar da dama ga hukumomi su bibiyi ayyukan marasa lura da kuma yadda ke da masaniyar illar da yake yi wa muhalli a yankin. Yayin da ake ci gaba da wato gudanar da wannan bincike dai. Wannan bincike na zuwa ne shekara guda bayan da Sahel ya kammala sayar da ragamar ayyukansa ga kamfanin wato Renaissance Africa Energy. Cinikin dai da ya janyo cece kuce musamman daga masu fafutukar kare muhalli da ke ganin dai akwai buƙatar Shell ya biya diyyar barna wanda ya yi wa muhallin yankin, lamarin da ya sanya wato makamashi ko kuma aka maka shi a gaban kotun tarayyar Turai.
Tunanan kuma gwamnatin ƙasar Iran ta yi gargaɗi ga ƙasar Saudiya kan shirin da ake zargin take yi na ƙara ƙaƙaba sabbin takunkumai kan ƙasar Yemen. Tana mai cewa dai hakan zai ƙara jefa al'ummar Yemen cikin mawuyacin hali. Domin jin ƙarin bayani ne dai kan waɗannan batu, abokiyar aikinmu Maryam Abubakar Aliyu ya kasai ta haɗa mana rahoto.
Wannan wani abu ne da bai zo da mamaki ba, kasancewar yadda ake zaman doya da manja tsakanin Iran da Saudi Arabia, da kuma ita yadda Saudi Arabia take zaune da mayaƙan Houthi na ƙasar Yemen kenan, wanda suka kai mata hare-hare, wanda a ko 'yan kwanakin nan an ga irin abubuwan da ya faru tsakanin su mayaƙan Houthi kawo wa kamfanin mai na Saudi Arabia hari na Aramco, sannan kuma su ƙasar Saudi Arabia su ma suka kai hari na ramuwar gayya, wanda suka targeting ɗin mazauni ko yanki da su mayaƙan Houthi suke zaune, ma'ana Hudaida kenan. Su kuma na Houthi sukan kai hari su Jizan, wani guri ne da ke da albarkatun mai ko matatan mai ta Aramco take ƙasar Saudi Arabia. So ba mamaki bane ba kasancewar yadda Iran take da goyon baya na sauran ƙasashe da suke tare da ita, irin su China, irin su Russia, wanda ita kuma Saudi Arabia tana da goyon baya na abokan mu'amala na diplomasiya kamar su America da sauran ƙawayenta. Wannan shine zai ƙara rura wutar. Kuma sannan ba abu ne ba abin mamaki ba, abu ne sabo ba, kasancewar da ake samun takun saka tsakanin Iran da Saudi Arabia, tunda akwai abubuwa da ya raba su na bambance-bambance na aƙida da kuma sauran abubuwa. Amma wannan gargaɗi da Iran ta yi wa America, ta yi wa Saudi Arabia, gargaɗi ne zai ƙara hasala rigimar, zai kuma ƙara buɗe rigimar, saboda za a samu goyon baya na waɗannan da suke ma'amala abokansu na da suke yi na diplomasiya kenan. Kasancewa ita America ta ƙara goya wa Saudi Arabia baya, kasancewa sun sanya wa ƙasar Yemen, musamman su 'yan Houthi, takunkumi. Sannan kuma ita Iran na samu goyon bayan ƙawayenta, da ake samun takun saƙa tsakanin Iran da Saudi Arabia da su Isra'ila kenan. Saboda haka wannan gargaɗi ya zo ne a madadin kamar an samu ma'ana gogayya ko amintaka tsakanin Iran ɗin da Yemen da kuma mayaƙan Houthi.
Daga ƙasar Afirka ta Kudu kuwa, Afirka ta Kudu na fuskantar ƙarancin ma'aikata bayan da fiye da baƙi 16,000 suka bar ƙasar sakamakon hare-haren da ake kai musu da kuma zanga-zangar ƙyamar su da tsaurara matakan shige da fice. Lamarin ya fara shafar fannoni kamar noma da gine-gine da aikin gida da kuma masana'antu, inda masu ɗaukar aiki ke kokawa kan rashin ma'aikatan da za su riƙa maye gurbin waɗannan waɗanda suka tafi. Manoma da masu masana'antu sun bayyana cewa dai ficewar ƙwararrun ma'aikatan ƙasashen waje na barazana ga yawan amfanin da suke samarwa, yayin da ƙungiyoyin ƙwadago kuma ke zargin wasu kamfanoni da fifita baƙi saboda albashinsu ya fi rahusa. A halin yanzu gwamnatin ƙasar na neman hanyar da za ta daidaita buƙatar samar da ayyukan yi ga 'yan ƙasa da kuma buƙatar wasu sassa da ke dogaro da ma'aikatan ƙasashen waje. Yawancin waɗanda suka fice daga cikin wannan ƙasa sun ce sun yi hakan ne dai saboda tsaron hare-hare da kuma ƙin jinin baƙi da kuma farmakin jami'an tsaro kan waɗanda ba su ji ba su gani ba. To har wayo daga ƙasar ta Iran, Iran ɗin ta soki lamarin Amurka kan hare-haren da take kaiwa haɗin gwiwa da ƙasar Saudiya a Iraki, inda ta bayyana cewa dai wannan wani mataki ne na faɗaɗa rikicin da ke fama da shi a yankin Gabas da Tsakiya. Iran ta yi wannan suka ne dai bayan wata ƙungiya mai goyon bayan Iran da ke samun mafaka a Iraki ta bayyana cewa dai an kashe mambobinta akalla guda 20 sanadiyar hare-hare da Amurka da Saudiya suka kai a cikin dare. Har-haren da aka kai wa ƙungiyar na zuwa ne dai bayan da Iraki ta bayyana cewa, ko kuma Iran ta ce ta kai hari ga makamai masu linzami kan wani sansanin sojin Amurka da ke Jordan. Sanarwar da Iran ta fitar ta bayyana cewa waɗannan hare-hare za su ƙara ɓata ko kuma bata duk wani shiri da ake da shi a sulhu tsakanin Amurka da ƙasar. To daga fagen wasanni kuwa, bari mu je ga Muhammad Yasir Adam domin jin yadda take wakana a wannan ɓangare.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Falcons sai ta kasance ƙungiyar da ta fi kowace nasara, inda ta lashe wannan gasar sau 10. Sai dai za ka dinga kallon cewa wasan farkon ta haɗu da cikas a ƙungiyar hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Malawi, inda ta yi rashin nasara da ci 3-2. Daga nahiyar Turai kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana dab da ɗaukan ɗan wasa kuma kaftan ɗin ƙasar Spain, wato Rodri Hernandez. Shi dai tsohon ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal, Atletico Madrid da ma yanzu ta Man City, ya nuna sha'awarsa na komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tun bayan gama gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026.
Muhammad Yasin Adamu daga fagen wasanni.
Tuma dalla da wani rahoto ne dai muka kawo muku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, sai dai kafin mu sallama da ku ga bitar muhimman kaninsu da kuka ci tun da fari. Da fari dai kun ji cewa wani bincike ya nuna cewa matasa tuzurai da yawa a Najeriya sun kasa aure ne sakamakon matsin tattalin arziki da kuma matsalar tsaro. Aka kuma mun labarta muku cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta kaddamar da wasu magungunan gargajiya guda bakwai da za a riga amfani da su wajen magance wasu cututtuka a ƙasar. Haka kuma mun kawo muku rahoto kan yadda wasu mutanen wasu ƙananan hukumomi suka bayyana cewa dokar ta ɓaci da gwamnatin jihar Kano ta kafa kan ilimi bata sauya komai a yankinsu ba. Daga ƙasashen ƙetare kun ji cewar Iran ta bayyana cewa har-haren da Amurka ta kai tare da Saudiya kan Iraki zai ƙara da malmala harkokin tsaro a yankin Gabas ta Tsakiya. Iyakacin abin da ya sauwaka kenan. Sunana Ali Musa Aliyu nake cewa da ku mu kasance da ku lafiya.